Ni fa Aminu Warkal ya fiye min malaman sunna gaba ɗaya, wallahi tallahi, cewar Ibrahim Sinana. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending. Na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan haɗe da Kannywood, wato Ibrahim Sinana, ya fito yana magana akan wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan gwagwarmayar siyasa a fannin APC ta jihar Kano, wato Aminu Abdullahi Warkal, inda dai ya samu lambar yabo zuwa ga, ko kuma dai in ce Ibrahim Sinana ya fito yana ta karrama shi, inda yake magana akan cewar fa gaskiya fa wallahi tallahi Aminu Warkal ya fiye masa wallahi duk wannan malaman sunnan nan gaba ɗaya, domin kuwa fa wasu malaman sunnan ba sa tsayawa fa su fahimci me suke yi, sai dai kawai su fito su dinga kafe kyamara suna wasu irin maganganu. Sannan ya ƙara magana akan cewar fa a yanzu Aminu Warkal ya saki faifan bidiyo, to shi fa Ibrahim Sinana sai ya tsaya ya saurara, domin kuwa fa Aminu Warkal baya kawo abubuwan banza da na wofi. Cewarsa. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana naku Ibrahim Sinana har kullum. Allah ya saka da alkhairi. Wato Ubangiji Allah ka ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad a zuciyarmu. Allah ka bar mu da fiyayyen halitta a zuciyarmu. Allah ko mutuwa za mu yi, Allah ka sa mana soyayyar Annabi. Allah kar ka kawo abin da zuciyarmu za ta yi rauni da ƙaunar Annabi a zuciyarmu. Muna ƙaunar Annabi 100%. A Aminu Abdullahi Warkal, Ubangiji Allah ya ma albarka. Ubangiji Allah ya baka zuri'a ɗayyaba. Ubangiji Allah ya ƙara cusa ma san Annabi Muhammad a zuciyarka. Ubangiji Allah ya raba ka da iyayenka lafiya in suna raye. Wato wallahi jama'a, abin da yasa nake wa wannan yaro Aminu Abdullahi Warkal wannan shi albarkan, saboda na rantse da Allah duk ran da yaron nan zan fi gan shi a TikTok yana magana, yana saurarin bayanin sa a ƙarshe, domin ya fi mun bara gurbin malaman nan. Domin shi yana wallahi idan ina sauraron maganar Warkal, Aminu Abdullahi Warkal, ji nake ni kai ni maganar sa fa wa'azi ce ma ni a wajena. Ni ina tsinta abubuwa da dama a wajensa wallahi. Saboda in ka tsaya ka kula da yaron, zaka ga Allah ya ba iyayen yaron nan da tsatse, ga ilimi, ga karatu, ga tsafta, irin kai irin uba zai so ya samu ɗa irin wannan, mata za ta zo ta samu miji irin wannan yaron. Saboda ko ta wani angle yayi, ta ko ta wani angle yayi. Allah ya wa rayuwarka albarka, Allah ya baka nisan kwana mai albarka, Allah ya baka da abin da kake so, wato fiyayyen halitta. Allah ya ƙara ma kusanci da Annabi Muhammadu. Amma babu wani yanzu wanda zai zo ya ce mana wai wani bara gurbi ba shashi. Sannan na biyu, Musussuka, Allah ya saka ma da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara ma nisan rayuwa. Saboda wallahi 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 an cuce mu, mu da muke da ƙarancin ilimi an cuce mu. To amma mun gode wa Allah da Allah ya sa muna raye ban mutu ba, mun mutu da wannan duhun kan. Wannan malami mai albarka, mai tauhidi na gaske ya bayyana, wato Masussuka, ya ringa zaƙuro mana wasu irin maganganu da aka ringa dangana wa Annabi, wanda yake faɗakar da mutane, yake wayar da kai. Billahi lazi, yanzu karin magana Bahaushe ta yi magana, yanzu karin magana Bahaushe ta tashi da ya ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Wato ka duba lokacin da wa'annan mutanen suka fito da ƙarfinsu, suna ikirarin su ahalin sunna ne, su ci mutuncin wannan, su taka wannan, su zagi wannan. Allah ya ba su lokaci guda, amma da suka taho yanzu sun shiga no-go area, sun shiga no-go area wanda shi ka san Allah yana madakata a hankali da sannan zaka kawo kanka ya fara kakkaɓe ka. Sun shiga no-go area. Ina ne no-go area? Taɓa Alkur'ani da Annabi Muhammadu. To sun shiga wannan areas. Yanzu kuma mutane sun fara dawowa daga rakiyarsu, sun fara gane su wane ne wa'annan mutanen, sun fara gane mutanen nan ba Annabi ba ne, ba fiyayyen halittan ba ne a zuciyarsu, kuɗi ne a ransu.
Sun fara gane addinin nasu akwai langa a cikinsa, addinin nasu ɗan ɗage ne. Sun fara gane gemun da ake tarawa duk shirme ne. Sun fara gane addinin nasu ya ƙare ne akan kafirta mutane kawai. In baka bi ra'ayinsu ba, kai kafiri ne. In baka bi layinsu ba, kafiri ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa. To ku kasa kunnen ku guji iri na, muna nan da yawa. Babu wani ɗan iska da zai zo ya taɓa mana Masussuka mu rabu da shi, wallahi babu shi. Wai ko kunya ba a ji, wai sai a ce wai mutum ɗan Kur'aniyu. Ban to Kur'anin, ikon Allah. To da wani littafi, duk wani littafi akwai wanda yake sama da Kur'ani? Shin Masussuka maganganun da yake fitowa a cikin Kur'ani yake faɗa? Tambaya a nan, ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Da ake cewa yana ƙaryata maganganun, ta ina ya fito ya ƙaryata maganganun manzon Allah? Ya fito da ya ƙaryata maganganun ku da kuka dangana shi da manzon Allah. Muna nan karkari ku ce mana jahilai yan shi ke nan magana ku. Mun dama mu ce masu ilimi ba ne, amma ta yanda muka ga mutumin malamin da ya fito fi sabilillahi zai faɗakar da mu, muna bayansa. Ba ku da wani abu sai zagi, sai cin mutuncin mutane, sai ƙaryar sunna da ƙaryar tauhidi. To muna bayan wanda yake son Annabi, wallahi wallahi. Ku zo wai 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 kai ka ji wani rashin tunani ma. To okay, sai yau, sai wannan karin ne kuke tunanin a zo a haɗa kai da kafirai yanzu a yaƙi Masussuka? Tunda kafirai ne a wajen ku, yan ɗari ku kuka ce ba a auren yansu, ba a yanka, ba a bin su sallah, ba a cin su wannan yankan su, sannan ba a zuwa jana'izar yan duwan ɗan ɗariƙa. Haka fa kuka ringa kaya mana fa. Sannan kuma yau kuma an yarda cewa ana neman haɗin kan yan ɗariƙa kenan. Yau kuma an yarda ana neman haɗin kan yan Shi'a kenan. Saboda kawai muna da ƙarancin ilimi kuka ringa buga muka mabal daga wannan golas sai wannan golas. Allah ya isa wahalar da muka sha. Masussuka, Allah, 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 mun gode ma da muna raye wannan bawan Allah Masussuka ya fito. Mun gode ma, wallahi tallahi. Zaka gan shi a nan, shi kowa nasa ne. Shi kowa nasa ne. Wallahi tallahi gashi nan yana ƙoƙarin haɗa kai. Ku ɗin dai da ba kwa son zaman lafiya ku je. Kuma babu wani gwamnati da za ta zo ta ce wai wai a kama masa. To me laifin me yi? Laifin me yayi? A America ana wa'azi. A Saudiya yanzu, a Saudiya a Riyadh yanzu akwai inda Kiristoci su ma suke wa'azin su. Saboda haka babu wani wanda zai ce wai dan wani ya fito ba zagin ka yi ba, ba ci kawai ya ce shi dai a tunaninsa, a ra'ayinsa, maganganu da aka danganta wa Annabi guda uku nan bai yarda da su ba. In aka faɗi magana ba ta karo da Kur'ani ba, ko kuma ta karo da Kur'ani, ya ce bai yarda da ita ba. Yace in aka faɗi magana aka kazanta ko aka munana magana akan manzon Allah, ya ce bai yarda da ita ba. Sannan aka faɗi magana akan ta'addanci aka dangana shi da Annabi, ya ce bai yarda da ita ba. Mu ma muna bayan sa, mu ma muna bayan sa 100%, muna bayan sa 100%, kuma muna roƙon Allah ya kare mana shi. Dan kwanan nan zaka ji an fara kai mai hari. Muna bayan ka 100% wallahi. Allah mu sa mu gane, Allah ka sa mu gane, Allah ka sa mu, Allah, Allah, Allah ka tabbatar mana da soyayyar bawan Allah nan a zuciyarmu. Allah, Allah ka ƙara mai nisan kwana mai albarka, don koda ba ma nan na bayan mu su fuskanci gaskiya. Dan mu dai kan mun dilmiya, amma a hankali gashi Allah yana nuna mana ita. Mu dai kan mun dilmiya, a hankali muna warware ta. Gashi nan a hankali malamai suna zuwa suna warware mana wannan gaskiyar. Allah mun gode ma, Allah ka sa mu dace, Allah ka ƙara mana soyayya Annabi Muhammadu. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk malami ko mutumin da zai ɗauki Annabi kwaman mutum ne kamar sa, to wallahi tallahi yana cikin tsaka mai wuya.
Wallahi ba zai bar duniya ba sai ya wulaƙanta. Wallahi ba za ka bar duniya ba kana kwatance da Annabi anyhow, kamar kana kwatance da Sinana. Annabi Muhammad ya fi ƙarfin wasa wallahi. Billahi lazi. Kana kwatance da Annabi, Annabi ne ka ɗauke shi kuma kamar mutum kamar ka. You are name is sorry. Mu je zuwa. Wallahi sai an ce ka fito kai wa'azi na ƙaryan nan da kake yi, wallahi tallahi a unguwar kuma ka kasa. Mu zuba mu da ku. Mu zuba mu da ku. Wallahi mu zuba mu da ku. Ai musu sukan gahi nan bai daɗe da fushi. Mu ba mu daɗe ma da fara sanin sa ba. Ban mu daɗe da fara sanin sa ba sai gashi Allah yana warware gaskiya da ƙarya. Ba dama dai ka fito ka ce Alkur'anin, maganar da ya faɗa a cikin Alkur'ani ƙarya ne. Babu. Kuma baka isa ka zo karatun Fatiha, baka isa ka zo yin sallah ba baka karanta abin da yake cikin Qur'ani ba. Baka da hujjar da zaka ɗauko wani layi na hadisi ka ce zaka karanta a karatun sallah. Baka isa ba wallahi. Ko da haka masussuka, ko kun ki ko kun so, dole ku zuba ido. Allah ne ya fito mana da shi wallahi. Allah ka ƙara mana soyayya Annabi Muhammadu dan darajar sayyidina Rasulullahi, abin da ba a so mu ji mun faɗa.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Ibrahim Sinana ya fito yake karrama Aminu Warkal a masana'antar TikTok, inda yake magana akan cewar fa a gaskiya fa shi yanzu gaskiya Aminu Warkal ya fiye masa malaman sunna gaba ɗaya, domin ko fa duk malaman sunnan nan fa ba za su tsaya su faɗi abin da ya kamata ba, sai dai kawai su fito suna wasu irin kalamai akan gwamnati. Kuma dama an riga da an sani gwamnati sun riga da sun siye bakunan malamai, cewar Ibrahim Sinana. Sannan ya ƙara dai jinjina wa Aminu Warkal bisa namijin ƙoƙari da yake faɗakar da mutane, musamman ma a lokacin zaɓe a san wanda za a zaɓa, cewar Ibrahim Sinana. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wani labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.